Annabi baya kuskure, shi yasa ya mana jan kunne akan abubuwa guda uku. Na farko shine harshe. Hakika harshe alƙalin bawa ne da kake ganin sa. Duk mutumin da bai kiyaye shi ba, to hakika zai kai shi ya baro shi.
Wallahi Dauda sai ka faɗi, wallahi Dauda sai ka je ƙasa, wallahi Dauda ba wanda zai ƙara zaɓar ka. Kana zuwa kana damfaran mace har kuɗi naira biliyan dala biliyan 9, wa zai je zaɓe ka? Ka cuci mutane, ka cuci wannan Matawalle shi zani a Zamfara.
Amma yanzu dan Allah ina amfanin wannan magana? Wallahi ko yana da hujja akan wannan maganar da ya zo ya ambata, wannan magana ba ta da wani amfani. Mu koma kan maganar mu ma da muke yi yanzu. Biyo bayan waccan magana da ya faɗa, yanzu gashi an fito media ana nuna cewar wai gwamnan Zamfara ne yasa aka kama shi, yanzu haka ma yana gidan yari, domin wai ne babu wata hujja. Wasu kuma suna tunanin cewa ma ɗauke shi aka. Duk waɗannan maganganu ne wanda babu wata hujja da wani ya fito ya nuna cewar a'a, ga inda yake ko makamancin haka. So no matter what beyond this case, muna fatan Allah Subhanahu Wataala ya yayyafa abin ruwan sanyi. To idan har da gaske ne yana Zamfara din a gidan yari, muna fata Allah Subhanahu Wataala ya yayyafa abin ruwan sanyi, sannan kuma Allah Ubangiji ya ba Dauda Lawal haƙuri. Idan kuma da gaske din bata ya, Allah Ubangiji ya bayyana shi. Mu kuma yan baya, wannan ya isa izina gare mu, domin maƙina ko masoyina bana fatan ya shiga masifa. Yanzu babban abin tambayan ma a nan shine, ina iyayen gidan nasa da suka bar shi yake irin waɗannan maganganu? Allah ya sa mu dace.
Alhamdulillah.
Always, win or loss, Alhamdulillah.